Kutuma bura uban baban ku kai. Na daɗe ban yi bala'i ba, ke ni bai mun haske ba, haska mun fuska ta su gani. Wani fulawa ce ba tayin kwamfuta wani jiya ɗauki ta akan Amani na zo in yi magana, za ku ga na sa hotonta. Wannan jakar ba na rabuwa da ita, ba na rabuwa da waza ta. Wai ku dan me cin uwar baba baba wai ku. Yanzu wannan da yake ta jahilci a kaina, yake farin cikin in kula shi, da ya bidiyo ɗaya bai san jaki da na yi mai bidiyo ba, na yi ne don wani dalili in cimma wata manufa, kuma na cin mata. Daga nan ban ƙara kula kare ba. In ka isa ka fito mu yi face to face, ba a zagi na a ɓoye na gaskiya ma sai wanda ya kai nake kula bare kai. Apart from wannan, na yi muku example ne akan sa. Wai magana akan yarinyar nan, wai me yasa kowane kare in ya taso wai sai ya ai Amani, ai Amani? Kun gani ban taba shiga duk matan da ne rayuwa da su, wala babu wacce ta isa in shiga mata faɗa. Ba na shiga, ba na faɗa. Can ku je ku gama abun ku, ku dawo ku shirya ko kar ku shirya, matsalar ku ci. Amma kun ga akan Amani zan ci gindin uwar yarinya, ke zan ci tsinin gindin uwar ki, ke ma kai ma zan ci durin uwarka, tsohuwa dattijuwa. Ke mutuncin da yake tsakanina da wannan yarinyar, kar ku ga wai dan ba ko yaushe kuke gani da ita muna bidiyo ba, saboda yarinya ce karama. Amma saboda rashin zuciya ku kullum kuna tsofaffin karuwai kuna bibiyar ta, saboda kuna ɗaukaka ta ne ko menene? Ko ita yayarta, to ita yayarta da kuke magana, ai ba kanwata, ai ba ma kanwata bace ba, kanwar mai bakin kes ce, ko kuma kanwar Murja Kunya ce, ko ta Najam ko ƙarshe dai ina ji abin da za ku ce kenan ko. To idan kaga Amani, kaga baiwar Allah na Ni'ima, Na'ima, ai ka san cewa kai ka san to kuma ba uwarta bace, a bashi, to ba a bashi yan kawance ne. To kawancen an yi na arziki, ba irin naku ba na ƴaƴan karuwai, ƴan bala ja'u. Bari in ɗauko lipstick na, lipstick yau wani, bari ma in ɗauko lipstick ɗina, bana son ina yin haushi babu wannan, dan za ka yi wa karnuka haushi. A dira zan je siya gaba a Gwammaja. Kuma sannan da kuke magana, na rantse da tsarkin mulkin Allah, sanda na je Saudi, yarinyar nan da ke ni ban fiye son shiga sabga yara ba, yadda take kimanta ni, yadda kuke kun san wani mutumin yadda kuke ganin shi a media ba fa haka yake ba a gaske ba. Duk wannan rawar kan ta yarin ta ce. Nan gaba in kuka nemi yarinyar nan, wallahi sai kun ce wai ina Amani, tana can, Allah ya rufa mata asiri. Dama duk asirin alfeki har wani ya ji gino ya raba arzikin, har yake so ya ja mata masifa, ya ja ya bata mata suna. To Allah ne ya kafa. Har ɗakin mahaifiyarta sai da naje a Saudiya da yarinyar nan ta dame ni in karɓo mata sako a gurin mahaifiyarta na kai mata. Kuma da kuke cewa ba wasu ɗaya ba, wasu ɗaya ba da Na'ima, sun ku ce to ta kasu duniya ko menene? Eh, ko AI ne su lokacin dai ba a fara AI ba, ba robot. Ke bari in cire gilas ɗin nan, kuna ji na? Ke ma zan ci tsinin gindin baba ki. Dama ke sai mutum yayi cajin sa tas ƙarfe 1 dare zuwa 2 sai ki tada masifa, ai ta bala'i. Kin yi ɗaya, kin yi biyu, kin yi uku, kin san na so in dake ki, ke ma dan me cin uwar babanki. Haka kai ma kun san na yau kan abu na daɗe ban yi ba, yanzu ta za su yi wai trending nake nema. Babu trending ɗin da ya rage min in yi shi, babu shi. Dama babu abin da ake dawama ana magana da shi. Dole in kai zamanin ka ka bawa wasu, amma fa har gobe muna nan. Yawwa, in tafi duniya international, yar guda ɗaya wasa ce. To irin wannan jinin ne ba a kau da shi, ba a kau da gaskiya da bakin bindiga. Na rantse da Allah, gatan da yan nan take da shi, dan ma yaro ka haife shi baka san halin, baka haifa halin sa ba. Da na ga mahaifiyarta, na ga gidansu, na ga yadda suke rayuwa da ƴan uwanta, sai da na so, sai da nace tabbas wannan wallahi mahaifiyarta kawai dan dai ba yadda za ta yi ne. To ka san da kuma aka bakku tun feranci ma da ku haifa, bare ita da bata taɓa haihuwa ba, bata taɓa aure ba, ƴaƴa masu tarbiyya, an ba ƙaunar bidiyon ma suke yi ta yi ba, ba sa ƙaunar masu ɗaukaka ƴan uwanta ma ba. Matar da baiwar Allah na mahaifiyarsa, kana ganin Na'ima zaka ga mahaifiyarta, zaka ga Amani, ka tabbatar da wa'annan cewar uwa ɗaya ce ta haife su, ba wai wani dangantaka ba ce ta jini ko ta yaɗuwar rayuwa ba. Eh, kai kuma da ake turo maka abu, kai wannan baka isa in kula ka ba. Na ce ma kai bidiyo ya fi so 100 sai voice ake maka. To dan me cin uwarka ka sa uwarka ta yi bidiyon ma ita ma ta sa, ba tana da data ba, tana jin muryar ta ina rashin mutunci aka. Okay, na kusa da ni ba su iya dakatar da ni ba akan fa daddan Na'ima fa. Na je gidan yari fa saboda wannan EFCC da na shekara ɗaya ina kinsa EFCC fa. Jini ɗaya ku ce sai kun raba saboda ku ƴaƴan kafirai ne. Kai barnan dama kai to baka da abin yi. Ƙara ni ka ce min dan aiken karuwai, dan menene, dan daudin mai bibiyan me yi musu ladabi. To ƙara ni ka san ta ba sana'a tunda ba jini nake sha ba. Dan mai cin uwarka kai da ake tura maka kuma ɗaya 5,000 20 har gobe kana ganin ta a kuɗi, ka kafe mutane ka zaga mana kake zaga ba. Alfarma Annabi sai ka haifi yadda za ta yi ajalinka. Amma Amani dai da ita da Na'ima da wani kai da duk da mu duk da kake sawa duka mun fi ka mutunci da kima wallahi, saboda baka isan kula ka ba. Ka fito face to face ne. Wa'inda suka fito face to face suka ci su ƙalubale ce mu, ai su sun taba mu kuma sun ji mu. Ai mu wallahi tallahi kodin ne, duk wanda ya sha mu wallahi sai yayi relax. Mu da muke saka exciting a rai, ka ji kana enjoyment from nowhere. Kai dan me cin uwar wanda ifasa ke kuma ke ma kin sani ido na idan ki kin zama yalo mai zuba.